Wala Allah ma in sun yi a ɓoye, tunda ba wanda ya ga sun yi a fili, to shi yanzu ya fito ya tura musu asiri. Cewa akwai wani yaro wannan da yake dan Bauchi, wani mai ballallan haƙori, ba abin da yake sai zagin malaman sunna da zagin sunna. Kuna ga ku ya gane shi ai. Ana ce mishi Abul Fatai ko? Abul Fatai. Shine da yasa suka taba kamawa kwanaki a baya, shekarar baya, kan zagin Malam Jafar da Malam Albani. Suka kwabe mai riga suka ce ba wa iyalansa haƙuri. Ya zo ya ce Malam Jafar shi ya kawo Boko Haram, Albani shi ya kawo Boko Haram. Ya zazzage sai ya mishi rashin mutunci. Shi ne da yasa sai suka kama shi. Ina evidence? To babu. Yanzu to ka ci mutuncin iyalan Malam Jafar, Malam Jafar dai baya rayu. Bari ya ce ya yafe maka, yanzu iyalansu su ne suke da haƙƙi akan abin da ka musu. Har gobe fa bai sauka akan ra'ayi, ya dai ba su haƙuri, amma har gobe ya zo yana nuna cewa yana da hujja. Kuma shine mutumin da ya fito ya ce salatin shehunsu ya fi na annabi. Haka ya faɗa. Shine mutumin da ya zo ya tabbatar da hujja, har allo ya kawo ya ajiye yake cewa zan tabbatar muku da salatul fati ta fi Qur'ani. Har misalai sai da yi saboda a yadda. Wannan fa bid'ar sama fa, kar ka ɗauka normal bid'a ce, bid'a ce mukaffira. Bid'a ce mai fitar da mutum daga musulunci. Dan ni da kunne na taba jin shi yana cewa to me laifi idan an kira shehu in an shiga bala'i? In an shiga bala'i me laifi an kira shehu? Da haka kana iya shiga bala'i, madadin ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka ce shehu. In zaka faɗi ka ce wallahi da kunne na ji wannan. Wai mahaifiyar shi ta rasu. Although ni ba wannan abubuwan da mutane suke ta yi na mahaifiyarsa ba ita bace ta yi ko? Wala taziru waziratun me wizra ukra. Ni wannan ban yarda da shi ba, irin wannan cin mutuncin da wasu ke mahaifiyar tashi da ta rasu, suna Allah ya dawo da ita a wuta, Allah sanin dan wuta. Mu fa wannan ba aqida wani ta ahlus sunna. Ba a kai wani wuta, ba a kai wani aljanna sai wa wanda ya ba wakiltan sunna yake ba. So amma abin da ya dame ni shine yaron nan sai ya fito a cikin martanin da yake ma waɗanda suke zagin mahaifiyarsa da mummunan addu'a, sai ya ce akwai malaman da sun kira shi da alfahari da jiji da kai, yana cewa ai ba a tara an zama ɗaya ba. Akwai malaman da sun kira shi sun mai ta'aziyya, sun mai gaisuwa. Irin ka gane ya kai wani mataki da ya isa a kira shi duk da zagin sunna da cin mutuncin addini da yake yi. Sai ya ambaci sunan wasu malamai, Allah ya yafe musu. Ya kira sunan Fantami, Allah ya yafe mishi. Wala Allah yana da wani hikima ne da ya sa ya haka, ni dai ban sani ba, amma a zahiri ni dai ina ganin maslahar da shi yake nema, wallahi mafsadar ta fi maslahar yawa. Eh, barnar da za ta jawo mana ta fi maslahar da shi yake nema. Ya kira sunan Asadus Sunna, Sheikh Asadus Sunna na Kaduna, cewa wai sun kira shi sun mai ta'aziyya, sun mai gaisuwa, sun mishi kaza. Abinda ake nufi ta'aziyya shine at-tasliya, ya lallashi. Ya kira su ya ce wayannan malaman kaga suna da mutunci. A duk makarantar da sunan da suke fa duk ba mutunci, sai da suka yi wa ta'aziyyar mahaifiyar shi. Sauran malaman kuma ya ce da yan iska ne. Kaga yanzu me yake nunawa? Su yanzu shin za su yadda, shin sun yadda da cewa sauran malaman da ba su kira su bayan iska ne? Sai zai nuna maka Simon. Kun gane? Fudail bin Iyad yake cewa man azzama sahibal bid'a faqad a'ana ala hadimid dini. Duk mutumin da ya girmama dan bid'a yayi taimako dan a rushe addini. Yanzu akwai wani wanda yake ganin kaskantacce ne cikin ɗalibanmu na sunna ko ga magaran mutane, to sai ya ji an ce Fantami ya kira shi. Yaron me zai gani yanzu? Yaron ya kai shi. Akwai 'yan bid'an da ake sassauta mu'amala da su wanda bid'arsa bata kai matsayin kafir kawo abubuwa na kafirci ba. Wannan kaga ana mashi mu'amala irin ta musulmi, gwargwadon maslahar da kake nema ko. So but amma irin wannan dan bid'an da ya zara kan sakali da takobin fada da sunnar annabi ba sassauci. Kai ni wallahi a duk cikin wa'inda nake gani masu da'awar bid'a ban taba ganin tsinanne irin shi ba. Ban taba ganin tsinanne irin shi ba. Kusan duk malaman ƙasar nan ba wanda bai zaga ba, ba wanda bai ci mutunci ba.
Duka. Kai, ya taɓa fitowa ya faɗa ce gwamma 'yan Tatsina da mu Ahlus sunna. Gwamma 'yan Tatsina da suke ƙaryata hadisan manzo Allah da mu dai Ahlus sunna, ya ce gwamma su haɗa kai da su da su haɗa kai da mu. Ya taɓa wa malamin sa raddi, wannan professor Makarin. Ya taɓa masa raddi, ya kai. Yayi? Ya taɓa masa raddi. Ka iya siya? Ya taɓa masa raddi kan cewa wai yana raban Ahlus sunna. Yana raban Ahlus sunna. Wallahi ni ban ji daɗin wannan abin ba. Mai yiwa akwai wani hikimar da yasa suka yi, ban sani. Amma kam ko da akwai hikimar, zahiri ya nuna bala'in kaskanci da kuma taimakon shi da aka yi akan bid'arsa. Kai madadin kaga tunda sun kira shi ba sai ya tunanin cewa sun wakilci sauran malaman ba kan cewa wannan ɗabi'a ce mai kyau. To ka je ka ji maganganun da ya ci gaba da yi kan Ahlus sunna, sauran Ahlus sunna da malaman sunna. Sauran Ahlus sunna. Ni fa ka gane ni dan bid'a da kake ganin shi, in bid'a shi ta yi kauri, ala in na gan shi a hanya ko sallama ba zan mai ba. Kai zan ma iya bangaje shi. Shine magana. Saboda ƙin sunna ai yafi duk wani ƙiyayya da yake min. Saboda dole mu dinga jin kishin sunnan annabi cewa wane yana ƙin sunnar annabi, wallahi ina ƙin ka har ƙarshen numfashi na. Kuma ƙiyayya ba na wasa ba. Kuma muna haɗuwa da ire-iren su ai. Nakan gaya musu ai. Akwai sanda muka haɗu da ɗaya daga cikin su wanda ɗalibin makaran nan. A nan masallaci na gaggaya mashi magana, nake ce mashi ko kun san ƙarya kuke gaban shi, na gaya nace kai ka san ƙarya, kai ka san kai maƙaryaci ne. Saboda ba zai yin haɗu da kai ban maka munafinci na gaisa haka, nace kai ka san kai maƙaryaci ne. Kuma duk abin da kuke ɗora mutane a kai ka san ƙarya ne, ka sani. Sai yayi dariya. A to ai kuma kuna kaza, ai kuma kuna kaza, haka ya faɗa. To Allah ya kiyaye. Allah ta'ala ya sa su gyara. Amma gaskiya wallahi tallahi abin nan bai min daɗi ba. Wannan ruguza musulunci ne, domin kana ƙara mai ƙarfi ne. Gobe zai iya fito ya sake fitowa ya yaƙi sunnar annabi. Ai shi ɗan bid'a ƙasƙanta shi ake yi, wulaƙanta shi ake, a nuna shi ba kowa ba ne. Saboda ba inda ya kai. Duk wani ƙofa da zai bayi zuwa ga a taimaki wani da zai rusa addini, kar a bashi. Kar ku bashi kowace irin ƙofa ne. So haka ni wannan baya cikin fahimta ta, ko da siyasa ta hada ku. Wala ko siyasa ta hada mu, in dai na san kana kin Allah, ba abin da zai hada da kai. Ko a siyasar ma. Allah ya shiryar da mu. Amma ba wai yana nufin cewa ba za a yi wa ɗan bid'a ta'aziyya ba in yan mishi rasuwa, amma irin wannan ɗan bid'an babu wata alaka da zai hada ka da shi. Amma irin mutanen da aka san gama garin mutane ba su bayyana ƙiyayyarsu ƙarara ga tauhidi da sunnar annabi ba. Iyaka bidiyoyinsu suke yi, amma bai zare takobi ya nuna yana adawa da sunna irin adawa da wannan yaron yake yi ba. Wannan muna nan da su da yawa, muna mu'amala da su. Wani lokacin taimako ya kama muna musu. To ka gani idan an musu rasuwa mu je mu yi musu ta'aziyya, muna zuwa. Amma Allah duk mutumin da ya zara kan sakalinsa wajen yaƙi da sunnan annabi, wallahi ka fito ka bayyana ɗaya daga cikin sunnan annabi ya ka nuna wani abu ya fi nashi. Allah wallahi tallahi kalma ɗaya ba za ka ji na sauƙi a baki na ba. Kalma ɗaya wanda za ka ji ranka ya yi fari, ai ranka ban ma so ya yi fari ne. Duk wani abin da zai sa ya ɓata maka rai na sai da zan yi shi. Duk abin da zai faranta ma rai wallahi ba zan yi ba. Saboda ni ina adawa da adawar da kake da manzon Allah. Ka ce salatin shi ka yafi na annabi sannan so ka? Kama nuna cewa Qur'anin bai da daraja. Duk ka zo ka yi gama wayannan maganganun, sannan kuma zo na ina lallaban ka. To me nake nema a wajenka wanda Allah bai mun ba? Me nake nema? Allah ya kiyaye. To sai ya ce wala yahillu an taktuma nasiha ahada min almuslimin barrahum wa fajirahum. Kwata kwata ba halatta ka ɓoye nasihanka ga musulmi, ba barrahum mutanen kirkin su, wa fajirahum da fajiran su. An nasihatu hiya al-khulus min al-gishi. Idan kai nasiha, abin da ake nufi da nasiha shine kuɓuta daga cin amana. Wa shay'un nasihu, da kuma abin da yake nasi, abin nasiha huwa shay'ul khalis. Duk abin da yake nasi to al khalis ne. Wato idan kai nasiha ka kuɓuta ko ka kuɓutar ko. Wal mu'min yajibu an yakuna nasihan, ya'ni khalisan minan nifaqi. Dole ka zama mai nasiha. In kai nasiha shine zai sa ka kuɓuta daga munafinci. Amma kana ganin mutum yana ba daidai ba, Sai kuma ka zo ka dinga mishi mujamala a tafa. Dan biɗa ne fa. Yayi abu ba daidai ba da kun tafa, ka gaya mashi ba daidai ba. Tunda kun haɗu, tunda kana faɗa a kas, kana faɗa a wajen karatu, to yanzu ka gashi ka faɗa mishi. In ta kama sai a buɗe teburin muƙabala, a kafa tebur, sai a ci gaba. Haka ake yi ko kuwa? Saboda in kai hakan shi zai sa ka kuɓuta daga munafinci. Ta amma ya za a yi muna ganin kuna harba gurneti daga teburin wa'azi, in ku haɗu da su kuma sai ku dinga tafawa. Aiwa na kaza kaza kaza. Abadan ba zan yi wannan ba. Yawa. In mun haɗu da kai ka san matsayinka a wajena. Ni ma na san matsayi nawa. Shi wancan na Zariyan kar ku damu da shi. Dan yana daga cikin wanda aka kira sunan shi. Shi na Zaria akwai abubuwan da yake wanda ba daidai ba. Wani lokaci ka kira shi ma waya ba zai daga bare ka gyara mishi. To tunda ya je wajen dan gungun, wajen wa ba zai je ba? Na yi mamaki ya kira shi cewa shi ma yana cikin alkali Zaria ya kira shi. Shi to na ba abin mamaki ba ne da ya kira ka. Wanda yana buƙatar seti a cikin lamarin da'awarsa. Wajen dan gungun ya je, dan gungun ya gama zagin duk hadisan annabi. Ya kama hanya ya je zumunci. Allah ba abin da zai haɗa da kai, ko ubana ne kai mun raba kenan. Allah ya kiyaye.